Benue, sannan ya je Enugu, ya je ina ne da sauransu. Kuma mai girma shugaban kasa sai ibada umarni uwa inda ibada umarni cewar shugaban sojoji ikoma Buratai ikoma Maiduguri ya zauna.
Buratai.
To yanzu ma an ji an ce ya koma Benue ya zauna sai ya ga wannan abin ya kare. Amma mutane kasance duk fa abin da isa wannan, wallahi ana kalubalantakar talakawa ne, saboda shugaba Muhammadu Buhari ake so a raba talakawa da su, in ya so kuma a zo a ringa kakkawar dukiyarsu, suna ji suna gani ba su isa su yi magana ba. Wannan tsarin tsari ne na 'yan siyasa da algumammanci irin na 'yan siyasa da buɗe hanyoyin ɓarna tun da lokacin da za a ce zaɓe ya zo. Ya za a yi a cusawa talakawan Najeriya ƙin Buhari? Ya za a yi a cusa musu a ce bai iya ba? Ya za a yi a cusa musu a ce ya kasa a can, ya kasa a can? Kuma ba su san talakan Najeriya ko talakan Arewa ya yarda da mai girma shugaba Muhammadu Buhari ba ɓarawo ba ne, mai amana ne, ba makaryaci ba ne, ya kawo musu zaman lafiya. Yanzu gashi ina haɓaka noma. Yanzu gashi da megawatt wuta a Najeriya megawatt 2,000 ne da wani abu, amma yanzu ta kai kusan wata megawatt 7,000.1. Sannan ga Ci gaba sosai.
Ana samun ci gaba kenan ta ɓangaren.
Sannan ga Mambila, da lokacin PDP idan aka kawo wuta sai a ce la yara sai ka ce ya NEPA, kafin ai wani abu an ɗauke. Amma yanzu ko kana kin shugaba Muhammadu Buhari, ana samun wuta wani lokaci na awa 13. A wani ɓangare.
Kaga kenan Ayyukan da ita PDP ta yi a baya na siyo kaya da manya-manyan injina ya taka rawar gani kenan da yanzu ake amfana.
To amma dai ka ji da kunnanka an ba wani tsohon shugaban kasa kamfaninsa aka ba shi biliyan 2 da wani abu, ko keke bai da shi a kamfanin, hatta shi sakataren bai san site din area da za a gina wannan wutar ba ma. Kamfanin kuma abin da ike da shi a cikin akawun ɗinsa bai huce naira 200,000 da wani abu ba, aka ɗauki wannan kwangila aka ba shi. Kaga magana cewa sun sai kayan aiki ƙarya ne. Yanzu misali ba biliyan 2 aka ware ba akan harkar kayan soja? Biliyan 2n an je an sayo kayan soja? Amsar ba a sayo ba, aka zo aka yi kaso. Mutane ana can ana ta mutsuke mutanenmu a Maiduguri, ana mutsuke mutanenmu a Taraba, ana mutsuke mutanenmu a Adama, ana mutsuke mutanenmu a wannan gari Yobe. Amma sun zo sun kwakwabce kuɗin, sun zo suna rabawa akan tebur, suka sace a talaka kuɗi, can kuma ana ta zubar da jini. Ai ƙarya ce. Duk abin da aka ce za a yi, ina suka yi? Ba su yi ba. Don haka yanzu lokaci ne da ake so a shafa wa gwamnatin mai girma shugaban ƙasa kashin kaji a wannan lokacin. Yanzu misali idan na ɗauko, kamar ina ɗauko maganar minista, galibi ni ina alfahari da Abdulrahman Bello Dambazau da nake a ƙasansa. Ina alfahari domin na samo wa mutane aikin yi a ƙarƙashin Dambazau. Kuma duk ministan da aka yi a jihar Kano babu wannan ya taimaki 'ya'yan talaka ya haɗa musu koma ije su tafi bakin ruwa irin Dambazau. Dambazau ba zai baka gasasshen kifi ba, ka je yau i baka kuɗi gobe, a wallahi baya wannan. Amma zai nemo wa 'ya'yan talakawa aiki tun daga lokacin da irike NDA yake nemo mutane aiki.
Kace dai hannun jarirai ne da shi kamar yadda dan wato 'yan siyasa suke faɗa.
To ai babu laifi wannan hannun jariran mu da aka saba mana da aikin banza, yanzu ba shika hannun ne yasa mu yaran mu duk suka sangarce ba su da aikin yi. Suka zama malalata?
Kana so ka ce siyasar kuɗi- Siyasar a baka kuɗi, kwamanda, ba ta da wani tasiri?
Siyasa a ba da kuɗi ba ta da tasiri, banda lalata ɗabi'ar matasa babu abin da take. Kuma duk ɗan siyasar da ike ba da kuɗi ya lalata tarbiyyar mutane. Shugaba Muhammadu Buhari da fito siyasa tun daga 2002 har ya zuwa yanzu babu wanda zai ce shugaba Muhammadu Buhari ya bashi kuɗi, amma ya fito da gaskiya da adalci, talakawa kuma suka yi da babu wanda za su bi idan ba shi ba. Ai siyasar kuɗi ita take lalata. Kuma ɗauko PRP da aka yi ta lokacin muna samari, lokacin Malam Aminu Kano. Idan an tashi an yi taro, hula ake cirewa haka a ce a kawo gudunmawa, mai ɗari, mai kwabo, mai sisi, haka ake jajjefawa, da haka aka riƙe PRP. Amma duk da haka sai da muka ci Kano da Kaduna.
To a gani ake shi kansa shugaba Buhari sai da aka tallafa masa da irin waɗannan tallafin na kuɗaɗe daga sauran iyayen gidan siyasa, ma'ana waɗanda ake ganin jagorori ne a jam'iyya.
To ina son gaya maka, Buhari ba shi da mai gida a siyasa.
Ba shi da mai gida.
Ba shi da mai gida a siyasa.
Bola Ahmad Tinubu da ake gani ya riƙe masa wancan shi ya
Ina zuwa. Don Allah, don Allah ka dakata. Shugaba Muhammadu Buhari ba da mai gida. Duk wanda kuma ita taimaki shugaban tafiyar shugaba Muhammadu Buhari, kansa ita taimaka, domin yana da yana da yana da buƙata.
Ta wace fuska ya taimaki kansa?
In ma ɗan takara ne, in ma zai zama uban tafiya ne na wasu 'yan takara. Idan ka ce Bola Tinubu ya kashe kuɗi, bai kashe kuɗinsa a ƙarya ba, domin ya ci zaɓe a jihohinsa, sannan an ba mutanensa mukami a cikin gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari. In ya kashe kuɗinsa, duk ɗan siyasa ina kashe kuɗinsa akan mai zai samu, amma shugaba Muhammadu Buhari bai taɓa yin siyasa akan mai zai samu ba. Har yanzu kuma sai dai ya yi siyasa akan watan hali da ƙasa ta shiga da kuma halin da al'umma suke ciki. Kuma alhamdulillah, zuwan shugaba Muhammadu Buhari alheri ne. Uwa ina na ce maka zuwan Dambazau minista alheri ne. A ministocin nan zan gaya maka watan minista guda biyu wannan wallahi babu isu. Kaga ministan ilimi Adamu Adamu, wannan shine minista na farko a gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari
wanda suke gudanar da aiki yadda ya kamata.
Wanda yake gudanar da aiki yadda ya kamata, babu ƙarya, babu yaudara, babu son zuciya, sannan a aje ƙwarya a gurbinta. Sai Adamu Adamu. A tarihin Adamu Adamu, kai ka kasan tun yana zaman kansa mutum ne mai rubuce-rubuce, mutum ne mai son a tabbatar da gaskiya da adalci. Adamu Adamu ko lokacin da yake tare da shugaba Muhammadu Buhari shine mai masa rubuce-rubuce akan manufofin Buhari akan Najeriya da manufofin Buhari akan al'ummar Najeriya. Bari an baka tarihin Adamu Adamu. Adamu Adamu ne a lokacin da PDP take mulki, ina haya Abuja, kuɗin hayarsa ya ƙare, aka fito da kayansa waje, i tura matarsa Bauchi. Sai da Suki wannan Sambo sai iji labari, sai ce a kira masa, ya ce yanzu kai Adamu Adamu muna tare da kai, ai ma akwai wannan wulaƙancin, amma ba za ka zo ka gaya mana ba. Sai ya ce babu komai, za mu sa a saya maka gida. Sambo da Suki sai ya sa aka sawa Adamu Adamu gida na miliyan 200 a Abuja. Aka kawo masa takarda da tela ɗin bankin da aka biya, sai ya ga a kuɗin gwamnatin tarayya, a asusun gwamnatin tarayya aka biya wannan kuɗi naira miliyan 200. Sai ya kira wannan ya bashi takarda, ya ce ai Sambo da Suki ba shi biya mu wannan kuɗi ba, a aljihun gwamnatin tarayya aka biya, don haka ungo maza koma masa da wannan. Ya ce wallahi ni ba zan iya koma masa da shi ba, kuma ko na koma masa da shi an samu wani mutum an ba shi naira 20,000, ni kuma ba ni da 20,000 ɗin da zan ba shi. Na rantse da Allah, Adamu Adamu zuwa je iyo rancen 20,000 ya ba wannan mutum, ya ce masa ka kai masa. Sai ya sa aka kirawo Adamu Adamu, Sambo da kansa ina nan da rai. Sai ya ce maye dalili? Ya ce dalili saboda ban ga kai ne ka saya min gida ba, an ɗibi kuɗin gwamnatin tarayya an saya min gida, ni kuma na tabbata kuɗin gwamnatin tarayya kuɗi ne na talakawa, ba kuɗi ne naka ba. Dalilin da na ce a kawo maka bana buƙata, bana so.
Amma watakila wani ya ga idan kwamanda shi ya sami irin wannan, watakila ya karɓa ya haye kansu.
Ai akwai wani abu ɗaya, bari in baka tarihi. A wani ma'aikata a gwamnatin tarayya an bani kwangila ta yadda zan je in gyara wani bariki a Lagos, a Surulere, ba zan faɗi kowane bariki ba ne. Na rantse da Allah a kwangilar, wallahi azimu, Allah kai ne shaidata. Bayan an gama sai suka zo suka ƙara mun kuɗin da ya kai na kwangilar da. Sai na ce na menene? Sai aka ce mun ai ƙarawa aka yi da ni da ni da da ni da da mu da kai. Sai na ce billahi lazi Allah ina kallo na, Allah kuma ina ji na, na faɗi wannan magana. Billahi lazi la ilaha illa huwa, na ce musu bana neman kuɗi ta wannan hanyar, ni halak nake so na ci, domin ba dan wani abu ba yanda za a yi a ce mubiyin Buhari na kirki a zo a yi wannan haɗin bakin da shi, a yi wannan arin gizon, ya zo iwaye gari ice kuma wai bin Buhari ike, ƙarya ne. Akwai lauje na rantse da ubangijin da ya halicce ni, ni na ce ba na son ƙarin kuɗin, kuma yanzu ina aikin a Lagos ɗin. Sannan sai suka fito da wani kakale, ai sai na biya wani kuɗi kaza, sai na biya wani kuɗi kaza. Na ce na yadda zan biya, na biya ba don wani abu, kuma kuɗin da ba a bani receipt ba, na ce Allah ya isa.
To ka ce kakale kakale, kada a ce ka ba da rashawa fa.
Kana ji, na ce na ba da wani kuɗi na kakale kakale wanda ba a bani receipt ba.
baka san da su ba.
Wannan a ka'ida zaka ga a takardar akwai su.
To.
Duk takardar kwangilan Najeriya za ka ga a ka'ida akwai wannan kuɗin, amma idan ka je in ka je Ba na haraji ba, ai shi na haraji gaba ɗaya duk wannan isa ne, akwai 5% tax, akwai 5% VAT.
Na haraji ne kenan ko kuwa?
To amma akwai wani kuɗi da ike rubuce a ƙasa, a rubuce ike a zahiri a fom ɗin wannan ma'aikatar, amma in ka ba da shi ba za a baka receipt ba. Duk wannan ike kwangila ya san irin waɗannan kuɗaɗen. Za a ce kuɗaɗe ne wanda za a je a yi aiki da su, za su zauna su fitar da wane ne, su fitar da wane ne. Wannan kuɗin in aka baka su, in aka baka, in baka ba su ba, ba za su baka ma takarda aiki da BQ da menene ba za su baka ba, sai ka biya wannan kuɗin tukunna, sannan kuma sai su zo, sannan su baka dukkan takardun aiki, sannan su Sannan kuma su je su tura ka da mutanen su, su je su nuna maka site ɗin da za ka yi aiki.
Ko kamasho kenan ko?
Kuma gashi nan a rubuce kuru-kuru, amma ba za su baka receipt ba. Amma ni nace ba na so saboda ba dan wannan ba. Shi yasa kake ganin wannan gida da bai karɓa na miliyan 200 ba, shine aka samu aka ba ɗan gidan shugaban PDP, Dr. Halliru ne yake ne, aka ba shi. Daga ƙarshe wannan kuɗin shine ikai wannan yaron kurkuku, wannan kuɗin gidajen, wannan kuɗin gidan na Adamu da Adamu da bai karɓa ba, shi ya kai shi kurkuku.
Na Adamu Adamu bai.
To shi isa in dai magana ce ta gaskiya ta aƙida, a duk ministocin shugaba Muhammadu Buhari babu mai aƙida Adamu Adamu. Kuma Adamu Adamu har yanzu ya ƙi canza kaya a yanda ike nan, ina nan billahi lazi sun ka gan shi da kayansa abin zai baka mamaki. In ka gan shi da ado to majalisa ce ta kira shi, shi ma shugabanni ne, daraktocin za su ce wallahi malam sai kayi ado da sauransu. Shi ba abin da idame shi da duniya. Ba za ka taɓa samun sa da sata ba, ba za ka taɓa samun ministan ilimi da yaudara ba, ba za ka taɓa samun sa ibaka ka bashi cin hanci da rashawa Adamu Adamu ya karɓa ba. Adamu Adamu ba ne. Duk kuma wannan izona da Adamu Adamu ina da wannan halin, domin ba don wani abu ba. Zan baka misali, ai da PA ɗinsa shine Dr. Abdul Dr. Baffa Bichi, wannan yanzu ya zama shine shugaban TETFund. To haka idan ka ji haka shi ma ka'idarsa take. Kuma mu ina zuwa, mu 'yan jama'iyyar Baba Buhari a jihar Kano, in muka ce Dr.
To, Kwamanda, lokaci.
Baffa bai taimake mu ba, mun yaudari kanmu, ƙarya muke yi. Kuma wallahi ba mu gode Allah ba.
Wasu suna cewa ba a san shi ba sai a wannan lokaci.
To tare da shi muka yi tafiyar CPC, in an ce ba a san shi ba. Ina ɗaya daga cikin daraktan Jafaru na yaƙin neman zaɓe a lokacin da muka yi CPC, Dr. Baffa Bichi. Duk wani ɗan Buhari ya taimake shi, ya riƙe shi, kai nima ya taimake ni. Ba ma tukuna wani ba, ni da nake baku labarin nan Baffa ya taimake ni, kuma ina kan taimakona ta hanya ta halak, a bani aiki na je na yi. Yanzu ma ina nan bi iznillah zai sake bani wani aiki.
To, a gurguje,
Shi yasa ni abin da nake kira ga mutane.
Sakonka na ƙarshe baki.
Sakona na ƙarshe, ina son gaya mutane a ba da goyon baya ga shugabannin jam'iyya na jihar Kano a ƙarƙashin Injiniya Bashir Ƙaraye, a ba jagoran jam'iyyar APC goyon baya, watan Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ina za ka aiki, daga ina kake aiki, kuma in Allah ya so ya yadda 2019 Ganduje zai zama gwamnan Kano da yadda Allah, Buhari zai zama shugaban ƙasar Najeriya da yadda Allah. Domin ba don wani abu ba, talaka sun yadda cewa Ganduje mutum ne, sun yadda Ganduje ya haɗa aikin gwamnoni uku duk da nasa, sun yadda Ganduje ya ƙirƙiro karkara salamu alaikum, sun yadda Ganduje ya ba da jari ga matasa da matan aure da masu sana'ar kosai da masu menene, sun yadda Ganduje mutum ne mai mutunci, sun yadda Ganduje ina da girman mutane, sun yadda Ganduje ina zuwa ɗaurin aure, sun yadda Ganduje ina zuwa jana'iza, sun yadda Ganduje watan mutum ne da ba mutakabbari ba, sun yadda Ganduje ya mutunta malamai, ya mutunta sarakuna, ya mutunta talakawa, ya mutunta mu 'yan siyasa. Muna fatan duk mutumin da ike ganin cewa nasara a hannunsa take, kowa ya shi i karɓa nasara, kada i bamu nasara. Amma mu mun san nasarar Ubangiji tana tare da Ganduje, tana tare da mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari.
To, alhamdulillah, Kwamanda, kamar yadda aka saba.
Kuma muna yaba wa mutanen da suka tsaya suka jajirce akan haɓaka jama'iyyar mu ta APC, kamar shugaba Kwamar Ali Tandu Adala, mutum ne jarumi, muna gode Allah da aka zaɓe shi. Haka kuma muna gode Allah ga watan jagoran Taramni Talla Mai Unguwa. Muna gode wa yaro da gari abokin tafiyar manya, shine PA Abu Zakari.
Eh, Abu Zakari PA.
Abubakar Zakari PA.
Muna godewa Abubakar Zakari PA domin yaro ne da isan mutuncin mutane, yaro ne da isan mutuncin 'yan mazaɓarsa, yaro ne da isan mutuncin kowa. Haka kuma Talla Mai Unguwa jagora ne na gari. Don haka idan ka ce Talla Mai Unguwa bai da amfani, ko ka ce Habu Zakari PA ba shi da amfani, to za mu gani da ikon Allah majalisar tarayya ka daina ta har abada, sai mun tankwabar da wannan majalisar. Ina so kuma in gaya mutane a yi biyayya ga shugabanni, a yi wa mai girma shugaban ƙasa addu'a. Duk waɗanda suke so su tankwabar da wannan nasara da isamu, ko suke so su juyar da hankalin 'yan ƙasa, talakawa ku ci gaba da addu'a. Lokacin da bai da lafiya kun yi addu'a, Allah ya amsa addu'ar ku. Ba ta da hijabi domin an zalunce ku. Ku ɗaga hannu ku ce duk wanda zai kawo cika a tafiyar shugaba Muhammadu Buhari, ya Allah ka fi mu saninsa, Allah ka ruguza shi, Allah ka rusa shi, Allah ka tarwatsa duk waɗanda ba sa son ci gaban watan tafiyar shugaba Muhammadu Buhari, duk waɗanda ba sa son ci gaban gaskiya ta tabbata, talaka isha roman demokuraɗiyya. Ya Allah ka ɗora musu kayan da ba za su iya saukewa ba.
To, kwamanda shugaban ƙungiyar Arewa Media Group muka tattauna da shi, Alhaji Abdulmajid Dan Bilki, kwamandan shugaba Muhammadu Buhari, kwamandan siyasa arewacin Najeriya, kwamandan gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Kamar yadda aka saba, ka samu wanda suka dafa maka baya irin su Misbahu Network PA ɗinka, da Abdullahi Dangogo Koki, da SA Ibrahim Bakaki Mai Goro, da SA Aminu Black Gwale, da Ɗanlami Baban Kwamanda, da Ismaila Murtala Zawa'i. Akwai Abdulkadir Kura Maldini, da Honorable Tijjani Amasko, DG na social media na Arewa Group Media, da kuma ambasadan zaman lafiya Alhaji Kabiru Mai Sabulu, da Aliyu Salisu Kolan Kwankwasiya kansila, da Kabiru Waya Koki da
Sake, sorry, sake Aliyu Salisu Kolan Gandujiya.
Aliyu Salisu Kolan Kwamanda.
Yawwa, shi kenan.
Da Kabiru Waya Koki. Waɗannan da dukkanin mutane da yawa waɗanda lokaci ba zai ba mu damar mu ambace su ba sun dafo maka baya. A nan muna tare da injiniyoyi da suka dafa mana, Aliyu Sufyan Alhassan Sheka. Akwai injiniyoyi da kake tare da su?
Eh, akwai injiniya Malam Aliyu, akwai kuma Aminu Garba Dahiru.
Na'am, to ni ma ina tare da injiniya namu na Mass TV da yake ɗora mu a sararin samaniyar duniyar zamani, duniya a tafin hannunka, wato injiniya Suleiman Abdullahi, injiniyan gidan rediyon tarayya Pyramid FM, injiniyan Arewa Media Group kuma, inji kwamanda.
Gaskiya ne.
A madadin dukkaninsu da abokin aiki.
To, sunana Aliyu Safiyanu Alhassan, a madadin Aminu Garba Indabawa.
Ni Mas'ud Mato Garo da na jagoranci gabatarwa nake cewa yabo da godiya sun tabbata ga Ubangijin talikai.